Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum abokan hira. Ga wata sanarwa daga wata abokiyar hira na Musa. Game da labarinmu da za mu fara kawowa a ɗaya tasharmu mai suna Zamrush TV. Nana Musa ta yi alkawarin 5,000 ga duk wanda ya kasance shine farkon comment a wannan labarin daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi. Da haka ku garzaya tasharmu ta Zamrush TV, ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta yadda da zarar mun sako labarin za ku samu ganin shi kuma ku yi comment domin samun wannan garaɓasa. Nana Musa, tashar abokiyar hira da Zamrush TV na godiya da kuma ɗaukacin abokanan hira baki ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 50. Duk abin da suke Aliyu na jikin ƙofar kicin ɗin riƙe da ruwa yana sha. Shi kanshi mamakin abin yake, ya kuma san Ata ba za ta masa ƙarya ba. Kuma yadda ya ga sarkin ya nuna mata kulawarsa ya san dole akwai wata alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu. Gashi kuma yanzu har ya ce a je a taho masa da Nana. Sai dai bai san taya ta bar gidansu ba, me ya faru har suka tsinci kansu a cikin wannan rayuwar. Gaba ɗaya Mama Fulani kasa sukuni tai. Zuciyarta na son ta yadda kuma tana jin ƙin yadda idan ta duba wasu abubuwa da suka faru. Abin da ya dinga cinta, kamun su Abba su kai har ta kira Momi ta labarta mata abin da ya faru. Ita ma kanta Momin ba ƙaramin mamaki ta yi ba, jin abin kai tsaye kamar daga sama. Take mamaki ya cika ta. Bayan ta gama da Momi kuma ta koma tana tattauna maganar da su Ruƙayya da Maryam. Maryam ce ta yi saurin yadda yayin da Ruƙayya kuma ta tsaya kokwanto. Idan kuma da gaske ne fa mama, kina ganin da ba jikarsa bace zai ƙyale ta ta riƙe masa ƙafa? Kuma ta yi ta masa kuka haka har kuma ya ce a je a ɗauko mamanta? Gaskiya ina ganin gaskiya ne. To ai sarakuna suna da wannan karamcin. Kin san ai wasu suna riƙe ƙafafuwan manyan mutane saboda neman gafara ko kuma neman tabarraki. Amma ba gaskiya ba ne. Gaskiya dai ni ma ban yadda ba. Ai ko da mai unguwa ne kake da alaƙa da shi sai an ji, balle kuma mutum irin wannan. Ke ni ko kama fa ban ga sun yi ba. Eh ba sa kama fa, yau wa Ruƙayya ashe kin gane. Ina jin dai bayinsa ne ko a dacan. Haka suka yi ta tattauna magana a tsakaninsu, daga Mama Fulani har Maryam da Ruƙayya da kuma bebi wadda bata ce komai ba. Mamaki suke suna Allah Allah abin ya zama ba gaskiya ba. Aliyu kam ya tare a ɓangaren Ammi yana cin abinci shi da matarsa, wacce bata daɗe da farkawa ba. Ya ji daɗin yadda ta farka zazzaɓin ya sauka, duk da kasancewar bata sha magani ba lokacin da ta kwanta. Ata. Na farka da tunanin Nana, a can cikin mafarki na kuma abin da ya faru ɗazu ne mafarki. Babu komai a raina sai son ganin irin yadda Nana za ta yi idan ta ji cewar na haɗu da babanta, ko kuma mahaifinta ya ce a je a taho da ita. Ina ma a ce ina can na ga irin kukan farin cikin da za ta yi da kuma irin ruɗewar da za ta yi. Ina cikin wannan tunanin Batula ta shigo sai na yi saurin share hawayena. Ya jikin? Na ji sauƙi. Na amsa har lokacin hawaye na sauko min. Ya Aliyu ya ce na tashe ki ki sallar magariba ki ci abinci. Idan zazzaɓin bai sauka ba sai ku je asibiti. Sai da ta yi magana sannan na tuna cewa da yamma na kwanta. Ashe har magariba ta yi ban sani ba. Lallai na ɗan yi baccin da nauyi. Ki faɗa masa na ji sauƙi. Na amsa ta ina tashi na nufi ban ɗaki don yin alaula. So nake ne sallah sannan na sa Aliyu ya kira mun momi ta ba Nana mai waya. Na fara yi mata wannan albishir ɗin kamun kowa ya mata. Domin na san ba za a je ɗaukar ta a yau ba. Idan ma an je yau to ba lalle su zo yau ɗin ba sai dai gobe ko cikin dare. Wa ya sani ma ko su tsaya jiran jirgi kuma a ce jirgin ba zai samu ba sai nan da wasu 'yan awanni. A gaggauce ne alwalan na fito, sai na samu Aliyu zaune a ƙasa Intisar na jera masa abinci. Shi kuma idonsa na kaina kamar zai cinye ni. Ya jikin naki? Na ji sauƙi. Aliyu idan mun sallah zaka kira min Nana? Eh, amma sai mun fara cin abinci tukunna. Hijab ɗin zai na saka ne sallar, har ne na gama ne addu'a idan Aliyu na kaina. Kamun na juyo har ya buɗe kular tuwon ya so mu zuba a plate. Ina juyowa ya saka spoon ya fara ɗiban abincin yana bani. Kaɗan kaɗan nake ci saboda warin miyar da nake ji. Da ƙyar nake iya haɗiyewa, a take warin manjan ya daki hanci na, sai na ji kamar zan yi amai. Da sauri na rufe bakina na nufi banɗaki. Shi kuma ya taso ya biyo ni ina sheƙa aman yana shafa min bayana yana min sannu cike da tausayawa. Sai da na yi aman na gama sannan ya zuba min ruwa na wanke bakina. Ya fito ya nufi inda na aje hijabi na ɗauko yana ƙoƙarin saka min. Saka mu je asibiti. Na ɓata fuska domin har ga Allah bana jin komai a yanzu. Bana jin wani ciwon kai ko jiri ko zafin jiki kamar na ɗazu. Wallahi bana jin komai Aliyu. Aman ne kawai kuma shi ma saboda miyar ne. Wani abu kika gani a miyar? A'a, bana son miyar ganye dai. Fuskar mamaki yayi. Ni kaina ina mamakin kin shan miyar ganye da nake bayan tana cikin miyar da nake so.
Gudun kar Aliyu ya zargi ko bana son cin abincin gidansu ne yasa na ce mishi ba komai fa, yanzu na daina ji, dama warin manjan ne yake damuna. Na nufi gurin kula abincin na zauna na saka hannuna ina ci a hankali. Iyakar dauriya na yi, domin har ga Allah yau dai bana son jin warin manjan na a kusa da ni. Wataƙila saboda zuwan da muka yi Las Vegas ne, ɗan sabon da na yi a can na wata ɗaya ya sa na fara mantawa da abincin Naija. Aliyu, ina son ti. Oke. Ya tashi ya fice riƙe da wayarsa. Yana fita na saurin nufar ban ɗaki na amayar da abin da na ci na tuwon. Na wanke bakina na dawo. Na jingina da jikin gadon ina ta tunanin Nana da yadda za ta yi idan ta yi arba da mahaifinta. Ba a wani daɗe ba sai ga Aliyu ya shigo ɗauke da mok. Ya zauna kusa da ni ya kai min tiɗin bakina. Kaɗan na kurɓa shi ma sai na ji ba na son sa. Kuma ba na son na nuna masa kar ya ce dole sai mun je asibiti. A dole na daure na shanye rabin mok ɗin, sannan na kawar da kaina, sai ya aje kofin ya janyo ni jikinsa ya kwantar, ya ciro wayarsa yana latsawa. A kira miki Nana ko? Na gyaɗa kai. Bai ce min komai ba sai da ya kira momi suka gaisa, sannan ya bani muka gaisa, ya sake karɓa ya ce ta ba wani a kai wa Nana wayar ina son magana da ita. Yana riƙe da wayar har aka kai wa Nana, yana jin lokacin da suke gaisawa da Aliyu, har wani ƙasa yake da kai kamar ba shi ba. Lokacin da ya miƙo min wayar sai ya tashi ya fita daga ɗakin ya bar ni ni kaɗai. Nana, kina nan lafiya? Lafiya ƙalau, kun dawo lafiya? Ina jin yanayin muryarta na san babu lafiya. Muryarta ya nuna tana cikin damuwa da kuma alamar kamar ta yi kuka. Lafiya ƙalau, Nana, mun dawo muna Abuja. Ta yi shiru bata ce min komai ba. Nana, na haɗu da mai martaba sarkin Agadas. Nan ma bata ce min komai ba. Nana, na'am, ta amsa min cikin kuka. Nana, kuka kike? Idan ban yi kuka ba ata me zan yi? Yanzu haka ‘ya'yan yayuna suna nan tare da ni. Gobe tun da safe za mu wuce Abuja. Shi ya buƙaci a zo da ni. Nana, har sun iso? Na ɗauka ma biki ji ba. Da yamma suka zo, amma har yanzu ina ta ganin kamar ba gaske ba. Wataƙila sai idan na yi arba da shi zan yadda. Wataƙila ya yafe min, wataƙila kuma wani abin zai faɗa min daban. Hakika ina ƙaunar haɗuwa da mahaifina. Ina ƙaunar saka shi a idona. Ko da kuwa idan na je ɗin tsine min zai. Amma ata har yanzu ina jin kunya da kuma nauyin abin da na aikata. Wannan ya wuce Nana, ba a iya gyara abin da ya riga ya ɓaci, sai dai a tare gaba. Ni kaina ina fata kuma ina tunanin yafiyar ce, domin ya kira ni da jikarsa, jininsa kuma ɗiyar jininsa. Nana, na ji daɗin ganinsa, ko da kuwa wulaƙanta ni ya yi tozarta ni zan yi farin cikin ganin kakana. Dan bayan ke da Lukman da baba, yau na ƙara ganin wani wanda yake jinina. Allahu akbar. Shi ne abin da ta faɗa sai kuma ta fashe da kuka. Ni ma kukan nake. Mun ɗauki lokaci a haka sannan na sauke wayar jin kamar kukan Nana zai yi yawa. Na aje ta a ƙasa ba tare da na kashe ba. Bayan na yi sallar isha Aliyu ya dawo ɗakin. Ganin yadda fuskata da idona suka yi san cewa na yi kuka. Dama haka nake. Idan na yi kuka abin baya ɓoyuwa, abin ka ga farar fata. Idan har mahaifin Nana ne suka haɗu da shi kamar yadda kika faɗa, bai kamata a ce kina damun kanki da kuka kamar haka ba. A tunanina farin ciki ya kamata ki. Wani farin cikin Aliyu baya cika har sai ka koka. Ta ya kake tunanin macen da aka haifa tun tana yarinya, ta tashi bata san kowa nata ba, rana tsaka ta haɗu da kakanta, ka yi tsammanin murna kawai za ta yi? Mutumin da ganinsa a tare da Nana shine yankewar zuban hawayenta kuma farin cikinta? Idan har zai yafe mata ya karɓe ta a yadda take ‘yarsa, Aliyu ni ma zan koma ‘ya kamar kowa, mai gata ba kuma gatan naira ba, gata na ‘yan uwan uwa da na uba a tare da ni. Zauna ya kusa da ni, dama tun da muke magana a tsaye yake, ni kuma ina zaune a saman kafet ɗin da na yi sallah. Kin ce ba ku da kowa a nan, kin ce baki san kowa naki ba tun da aka haife ki. Ta ya kika gane cewar kina da alaƙa da wannan mutumin? Bebi na, me ya raba ku da danginku? Na daɗe ina son na miki wannan maganar, amma tunanin saka ki a damuwa ko mama yana nufin Nana, yasa ban cika damin ki ba. Kuma ina da burin kada na tsawala miki har sai na aure ki, saboda kan na ji wani abin da zai iya sanadin wani familin ki ko nawa ya hana ni auren ki. Na aure ki ba tare da sanin kowa naki ba, sai dan nuna miki tsantsar ƙauna ni da momi. Wallahi Ayusha, ko daga sama kika faɗo zan aure ki ba tare da damuwa ba. Saboda ke nake ƙauna ba wani abin da ya shafi danginki ko ahalinki ba. Kallonsa nake hawaye taɓa idona, wani irin ƙaunarsa da begensa na ƙara shiga cikin raina. Hakika Aliyu ya min abin da ba kowa ne zai yi ba. Auren macen da baka san asalinta ba. Ko dan kyau na Aliyu ya aure ni yayi min halacci tunda bai taɓa bayyana hakan ba. Ya bari a cikin ransa kuma bai taɓa nuna min ba. Ko da ka tambaye ni asali na a wancan lokacin ko kuma nan gaba, idan har ba wannan abin ne ya bayyana ba, ba zan taɓa iya faɗa maka ba. Saboda ba na son bayyana abin da Nana ta faɗa min a matsayin sirri, wanda jinsa a gurin wani zai iya haifar mata da matsala ko kuma damuwa.
Hannunsa ya kai ya riƙo nawa. Kina da ƙarancin shekaru, amma kina da wayo da hikima. Duk wani abu da ya shafi mahaifiyarki ba kya wasa da shi. Hakan na da kyau, kuma yana ƙara min ƙaunarki a cikin raina. Ɗan murmushi na ina sake hawayen da suka tsaya min. Sai ya ja ni jikinsa ya rungume ni, ni kuma na lafiya abina kamar ba a ɓangaren Ammi muke ba, domin na fara sabawa da yanayinsa a yanzu. Ba ni labari, ya aka yi mama ta rabu da danginta? Kamar mai karanta labari haka na jera masa komai kamar yadda Nana ta faɗa min. Ya tausaya mata matuƙa, kuma ya nuna min jin daɗinsa da kuma ƙwarin gwiwa cewa mai martaba sarkin Agadez zai yafe mata ta koma cikin danginta. Ni kaina na tabbatar da haka, domin na lura da yadda yake nuna damuwarsa da ita. Za mu je mu yi mama Fulani sallama sannan mu wuce gida. Ƙasa ne da kaina alamar bana son zuwa can, sai ya miƙar da ni tsaye. Bebi na, duk abin da mama Fulani za ta miki dole ne ki girmama ta, matuƙar kina girmama momi kuma da ni. Ban ce masa komai ba, domin ba zan iya faɗa wata mummunar kalma akan babban mutum kamar mama Fulani ba. Ba kuma zan iya aibanta wani ɗan uwan Aliyu a gabansa ba, saboda mijina ne kuma yana nuna min ƙauna. Bai kamata na ci zarafin wani ɗan uwansa a gabansa ba, ko kuma na faɗi wata magana da za ta sosa masa rai. Duk kuwa da kasancewar ban san alaƙar da ke tsakaninsa da mama Fulani ba. Na san ba zan taɓa son mama Fulani ba har abada saboda irin ƙiyayya da ta nuna min da ƙyama ita da 'ya'yanta. Sai dai hakan ba shi yake nufin na nuna a gaban Aliyu ba. Ta ya ma zan ƙaunaci macen da ta kira ni da mahaukaciya, mayya, 'yar talakawa, 'yar matsiyata. Ta yi min korar kare a gidanta. Ta hana ni taɓa abin gidanta, abincinta ma sai dai na tara ɗan kwali na ta zuba min. Daga baya ta ware min komai nawa daban kamar wata karya. Matar da ta mare ni na suma saboda kawai na roƙe ta ta bar ni na yi mata aiki, don ta biya ni na nema mahaifiyata magani. Har abada kuma har duniya ta naɗe ba zan taɓa manta da wannan ba. Ba ni da zaɓin da ya wuce na bi umarninsa. A dole na biyo bayansa muka fito tare daga ɗakin zai muka sauko ƙasa inda Ammi take zaune. Gaba ɗayansu kallo na suke har Ammi irin kallon nan na kamar mamaki. Wani sakamako sai Allah Aliyu. Ka auri yarinyar nan ba don ka san kowa nata ba, ba don komai nata ba. Sai gashi Allah ya maka sakamako ta inda baka yi tsammani ba. Haƙurin da kai na zama da Rahama Allah ya baka wacce ta fita komai. Kamar yadda suke mana kallon mamaki haka ni da Aliyu mu ma muke musu, jin irin magana da ke fitowa daga bakin Ammi. Zauna Aliyu yayi a kujera, ni kuma na zauna a ƙasa inda Humaira take a zaune. Shi yasa ba a son ka wulaƙanta mutum. Baka san abin da zai zama nan gaba ba, kuma baka san irin taimakon da zai maka ba. Ba dole sai babban taimako ba. Wani ko alfarma ya maka, ya baka ruwa a lokacin da kake jin kishi zaka ji daɗi. Waye tsammanin ke ɗin jinin babban mutum ce har kika yi aiki a gidan nan? Ni abin da ban gane ba wai kin san cewa sarkin Agadas kakanki ne kuwa ko kuma sai yanzu? Abban kuma da ya faɗa min wannan magana shi kanshi mamaki yake domin abin ya ɗaure masa kai sosai. Ammu ce dai take wannan magana tana kallo na. Aliyu ya kalle ni sannan ya kalle ta ya ce ta sani, amma ta yi shiru saboda mahaifiyarta ba ta son magana. Gaskiya mahaifiyarki ta yi dacen ‘ya'ata, da biki gudu kin koma cikin jin daɗi kin barta a nan ba, da kuma biki saka mata ido ta wulaƙanta ba, Allah ya miki albarka. Gaba ɗaya suka amsa da amin, ni kuwa tawa amin ɗin a zuciya na ta. Ina jin daɗin Ammi tun a wancan zaman da na yi da ita. Ta nuna min ƙauna, bata nuna min ƙyama ko kyara kamar Mama Fulani da ‘ya'yanta ba. Haka ma Musin, bai taɓa ƙyamata ta ba, shi yasa na kasa manta da shi a zuciyata. Halinsa kamar na Ammi ne. Idan ba don fuska da sanin cewar Mama Fulani ce ta haife shi ba, idan ka gan shi zaka ɗauka cewa ɗan Ammi ne saboda yanayin halinsa na fara'a da son mutane, ga kuma marhabin da kowa. Misalin 9 da 'yan mintuna muka fito daga ɓangaren Ammi muka nufi ɓangaren Mama Fulani. Kamar yadda na yi wancan karan wannan karan ma baya-baya na tsaya saboda tunanin irin kallon da za ta min, ko kuma ta faɗa min magana mara daɗi. Shi ya tura ƙofar falon ya shiga sannan ni ma na biyo bayansa. Babu kowa a falon sai TV da AC da ke aikinsu. Kai tsaye ya nufi sama hanyar ɗakin Mama Fulani. Ni dai ina biye da shi har muka isa cikin ɗakin, wanda nake sharewa ne mofin amma a da. Ba Mama Fulani kaɗai muka tarar ba, har da Rukayya da Maryam da Bebi suna zaune a ɗakin. Suna ganin mu suka yi shiru, da alama dai wata magana suke a tsakaninsu. Ina daga bayan Aliyu ban ƙarasa shigowa ciki sosai ba, sai ya matsa gefe, ya matso da ni kusa yadda zan iya bayyana a cikin ɗakin tsindim. Aiko a take Mama Fulani ta sako min ido tana min wani irin kallo da ba na lafiya ba, ba kuma zan bayyana dalilin kallon ko manufarsa ba. Mama za mu wuce gida. To Aliyu, sai da safe. Ta faɗa amma idonta na kaina har lokacin. Sai Aliyu ya kalle ni yana magana kaɗan-kaɗan kamar mai ba yaro umarni ko kuma mai koya masa abin da zai ce. Ki ce mata sai da safe mama. Mama Fulani sai da safe. Na faɗa kamar yadda ya bani umarni. Sai ta yi saurin kawar da fuskarta daga barin kallon nawa da take na tsawon lokaci. Ba kuma karowa irin ta tsana ko ta kyama da tsangwama ba.
Irin kawarwar da ke nuna kamar mutum na tunani ko kuma wanda ya ruɗe ko kuma yake jin kunyarka. Ni na riga juyawa na fito daga ɗakin, sannan Aliyu ya fito. Kamin ya zo har na kai ƙasa. Ya riga ni isa harabar gidan, ya ƙaraso da motarsa, sannan ya buɗe min gaba na shiga na zauna. Sai na kirfa ƙofar motar da gangan ina kallonsa. Murmushi ya buɗe gefensa ya fito ya zagayo inda nake sumbaci goshina. Dama aikin saba bar min mota a buɗe tun kina budurwa, kuma na zo na rufe. Balle yanzu da kika zama gimbiyata? Ya faɗa sannan ya rufe mota ya sake zagayawa gefensa ya shiga. Ya mata ki muka ɗauki hanyar gida. Sai da ya biya ta wani shago ya siya mana kayan zaƙi da kaza sannan muka isa gida. Da kansa ya fito ya zagayo inda nake ya buɗe min mota. Ina saukowa ya sa hannunsa ya rungumo ni kamar wata ƙaramar bebi, ko kunya mai gadinsa da ke hangen mu baya ji. Wancan dattijan fa yana hangen mu. Sai me idan ya hange mu? Bai san na aure ki ba ne? Ko bai san miji yana riƙe matarsa ba? Wannan ai ba wani abu ba ne. Dafa ki kawai ne ba wani abu ba. Kuma ai ya saba ganin haka idan muna tare da Rahama. Ya faɗa yana buɗe gidan baya ya ɗauko siyayya da ya mana da ɗaya hannunsa, yayin da ɗaya hannun nasa kuma yake maƙale da ni kamar zan tsere masa. Da hannu ɗaya ya rufe mota sannan muka nufi cikin gida. Ice cream kawai na sha daga cikin abubuwan da ya siyo mana, domin jin nai bana buƙatar komai kuma bana jin yunwa. Sai da muka yi wanka ni da shi tare kamar yadda ya saba min, sannan muka saka kayan baccin mu muka kwanta. Misalin 2 da wani abu na dare yunwa ta tashe ni. A dole na bar jikinsa na sauka daga kan gadon na nufi wutar ɗakin na kunna. Ko da na jiyo sai na ga mutum yana kallo na. Yunwa nake ji, kazar da ka siyo zan ci. Na faɗa kamar mai jin kunya. Zauna bari na ɗauko miki. Ya faɗa yana saukowa daga kan gadon ya fita daga ɗakin. Ni kuma na zauna a saman kujera, sai gashi ya dawo da kaza a plate da lemo. Ɗan ƙaramin tebur ya janyo ya ɗora plate ɗin a kai sannan ya miƙo min hannu na taso, sai ya nufi ban ɗaki da ni. Wani lokacin yadda Aliyu yake min abu kamar wata 'yar bebi abin har mamaki yake bani. Wataƙila saboda baya son yawan magana ne, shi yasa yake sanya maka abu a maimakon ya furta ya ce maka kayi da kanka. Wataƙila kuma ƙauna ce kawai yake nuna min. Sai da na wanke bakina sannan muka fito na dawo inda na zauna ɗazu na zauna. Yawuna har tsinkewa yake kamun na ci kazar. Kusa da ni ya zauna ya saka hannunsa yana ɓare min yana bani a baki ina ci. Sai da na ƙoshi sannan na cije masa hannu da gangan. Sai ya saurin cire hannunsa daga bakina ya ɗauki nawa hannun ya saka a bakinsa ya cije kamar wani ƙaramin yaro. Aiko ba shiri na ihu saboda zafin da na ji. Sai ya saurin rufe min baki. Shh, dare ne fa. Ya faɗa kaɗan kaɗan. Dariya ne kamar yadda yake dariya. Sannan ya ɗauko lemon ya bani na sha, sai ya ajiye ya matsar da teburin gefe. Ya kwanta a saman kujerar ya jawo ni jikinsa na kwanta. A nan muka kwana har safe yana rungume da ni sosai a jikinsa. Bayan mun yi sallah Aliyu ya kwantar da ni a jikinsa yana ta karatun Ƙur'ani kamar yadda ya saba. Bai daɗe yana karatun ba na tashi daga kwancen da nake a cinyarsa. Na sako falo na nufi kicin domin samun abin da zan saka wa cikina, saboda wata azababbiyar yunwa da nake ji. Firiza na fara buɗewa sai na ga duk abin da yake ciki yayi ƙanƙara. Sai na buɗe ɗayar da bata aiki. Na ga apple da sauran fruit a ciki. Apple ɗin na ɗauko na wanke shi a famfon kicin ɗin na soma ci kamar wata mayunwaciya. Ina cikin cin apple na huɗu na ga mutum ya shigo kicin ɗin da tsage-tsage a fuskarsa yana sanye da ƙananan kaya. Ba shiri na fasa ihu ina ta kiran sunan Aliyu. Shi ko mutumin sai ɗaga min hannu yake da alamar na kwantar da hankalina. Tun yana magana da Turanci har ya dawo yana yi da Hausa, ni san ban ma ɗauka yana jin Hausa ba. Da gudu Aliyu ya shigo kicin ɗin hankalinsa a tashe. Menene? Wancan mutumin ne. Na nuna shi. Mai mana girki ne. Mai girki? Sai na ji abin wani iri, wai namiji da girki. To me yasa wancan zuwan ban gan shi ba? Ko da yake kwana kawai muka yi muka wuce Legas. Ta ina ya shigo? Yana da mukullin falon ai. Ko bana nan zai iya shigowa ya mana girki ya tafi. Ya faɗa min sannan ya juya gurinsa. Abdulgani, daga yau zaka daina shigowa cikin gidana. Nasir zai tura maka kuɗinka na wata, ba za ka ƙara mana girki ba. Risina baya ya fara bashi haƙuri yana roƙonsa ya yafe masa idan ya bani tsoro ne. Sai ya faɗa masa cewa ba don tsoro ba ne, wai yana kishin matarsa ne, don haka baya da buƙatar ganinsa a gidansa yanzu. Babu irin magiyar da bai ba amma Aliyu ko sauraronsa bai ba. Sai ma ya haɗa masa da faɗa sannan ya fice daga gidan. Misalin 9:30 Aliyu ya mana odar abinci. Muna cikin ci kiran Abba ya shigo wayarsa. Bayan sun gaisa ya sanar da shi inda yake ya same shi a can. Yi sauri ki ci abincin, Abba na neman mu. Har da ni? Ya gyaɗa min kai. Da sauri na tashi na bar cin abincin na shiga ne wanka. Ina fitowa shi ma ya shiga. Kamin ya fito har na shirya, dama can ni shirya ta ba wahala ba ce. Shi ma a gaggauce ya shirya muka fito tare muka shiga motar. Ba zan iya faɗar unguwar da muka je ba, domin ban san ko ina a cikin garin Abuja ba. Sai dai zan iya kwatanta unguwar da ta manyan mutane, domin ta wani ɓangaren tana kama da Las Vegas. Irin rayuwar nan ne ta ba ruwan kowa da kowa. Gaban wani katon gida Aliyu ya faka ya tsaya ya danna hon.
Sai wasu manya kuma ƙattun maza suka buɗe mana gate ɗin. Da sauri na riƙe hannun Aliyu, sai ya murmushi ba tare da ya kalle ni ba. Manyan motoci ne a cikin gidan na alfarma. Bayan motocin ya faka motarsa ya fito ya zagayo inda nake nima ya buɗe min. Na fito da ƙyar domin gaba ɗaya tsoro ya gama kama ni. Hannuna ya riƙe muka nufi wani guri da alama shi ma bai san kan gidan ba, domin sai da ya kira Abba a waya ya faɗa masa cewar muna waje. Sai aka turo wani dogari ya zo ya tafi da mu. Cikin wani irin ƙaton falo muka shiga mai kama da fada. Komai na falon mai tsada ne da tsari irin na manyan sarakuna. Ganin hoton mai martaba sarkin Agadas ya sa hankali na ya kwanta don na fahimci cewar a gidansa muke. Na yi zaton a falon za mu tsaya, sai na ga mun shiga wani falon mai kamar wancan. Haka muka wuce falo uku, sannan muka isa cikin wani madaidaicin falo. A nan na hango sarkin hakimci akan kujera, babu rawani a kansa kamar jiya, sai dai yana sanye da alkyabbarsa ta sarauta irin mai tsadan nan, ga kuma takalmin sarauta a ƙafarsa. Dadin Rahama na daga gefe zaune a ƙasa daga dama kusa da Abba da sauran jikokinsa. Nana kuma na gabansa kanta a ƙasa tana ta sheƙa kuka gwanin ban tausayi, da alama gafararsa take nema. Ƙarasawa ne gurin Nana na zauna na dafa ta. Aliyu kuma ya zauna kusa da Abba yana miƙa mai martaba gaisuwa, shi kuma ya ɗaga masa hannu kawai. Ina jin kunyar ka mai martaba saboda abin da na aikata. Ban san cewa na aikata babban laifi ba har sai da na rasa ka a kusa da ni. Na fara shiga damuwa da baƙin ciki. Shin abin da kika aikata bai zama darasi ba? Mai martaba ya tambaya kai tsaye. Ya zame min darasi. Na rasa komai saboda babu kai a rayuwata. Na rasa gata, na rasa mahalli. Abincin da zan ci sai na yi bara mai martaba. Gida-gida nake bi ina raɓawa na zauna. Har na kai wanda aka gwada min wulaƙanci kamar karya. Kuma maciji ya sare ni. Ata ta ɗawainiya da ni ta kai ni asibiti. Sai aka yi amfani da rashin kowanmu aka cire min ƙoda. Aka sayar wa waɗanda suka wulaƙanta mu saboda rashi. Mai martaba, da ƙoda ɗaya nake rayuwa saboda rashin ka da kuma dangina a kusa da ni. Mai martaba, an kulle Ata a gidan 'yan sanda saboda ba mu da kowa. Na rasa ɗana na biyu a gurin baran neman kuɗin lafiyata. Mai martaba, shin duka wannan ba darasi ba ne? Da ban bijire maka ba, da ban ƙi bin umarninka ba, da duka wannan bai same ni ba. Da ban ɓata maka rai ba, da nawaran bai ɓaci ba. Da ban gudu na barka na bar dangina ba, da wani bai isa ya wulaƙanta mu ba. Ta faɗa cikin ɗaga murya tana kuka sosai. Ni ma kukan nake ina riƙe da hannunta. Da duniya ta miki wa'azi, me yasa biki koma gurin danginki ba? Saboda zuciya na faɗa min ba za ka taɓa yafe min ba, ba za ka taɓa karɓata ba. Masarautar da na saka a kunya na gudu na bari, idan na shiga wahala na dawo bai kamata ta karɓe ni ba. Ban cancanci ko kallon fuskar ka na ba mai martaba, amma na bar wa ‘yata wasiya, na faɗa mata bayan raina ta neme ku, ta nema min yafiyar ku da duka dangina. Shiru mai martaba ya na ɗan wani tsawon lokaci. Falon ya tsit, baka jin koda numfashin kowa. Ban taɓa jin na tsani jinina ba, ban taɓa ƙin jinina ba, koda kuwa zai kashe wani ya sake kashewa. Jinina jinina ne, kuma ina jin sa a cikin jinina. Bayan neman ki da masarauta ta na kwana 2, sai na goge sunanki a babin nema har abada. Na bar abin da kika aikata da kuma son ki a zuciyata. Na yi tunanin idan wahala ta same ki zaki tuna da danginki ki dawo. Da a ce yau mahaifiyarki ta faɗi ta mutu, da ta mutu da baƙin cikinki da kuma baƙin cikin guduwa da kika barta. Babu daren da bata begenki. Idan kowa ya taru sai ta ce kowa yana nan, amma ban da Asma'u. Shin ƙaunar uwa bai isa ya sa ki nemi danginki ba? Ɗaya bayan ɗaya yake magana yana kallon Nana. Ina jin kunya kaina mai martaba. Ina nadamar abin da na aikata. Baƙin cikin guduwa na barku yana na a zuciyata. Kunya haɗuwa da ku ta sa na yanke ƙaunar neman yafiyarku ina raye sai bayan raina. Ka yafe min mai martaba. Ka tausaya min dan Allah. Na sani ko yanzu ina dab da mutuwa saboda lafiya bata ishe ni ba. Duk da yaren buzanci suke wannan magana ita da mai martaba. Shiru ya sake yi na wani lokaci sannan ya katse ta. Na daɗe da yafe miki Asma'u. Na daɗe da faɗa a gaban kowa kuma na faɗa a zuciyata. Cewar ko ina raye ko ina mace na yafe miki duniya da lahira. Da gudu ta tashi ta je ta faɗa jikinsa tana kuka. Sai ya murmushi. Kowa da ke falon sai da ya tausaya mata kuma ya murmusa, banda Daɗin Rahama da baya cikin nutsuwarsa. Kuka sosai na ta nima nai, sannan muka share hawayenmu ne da ita. Bayan komai ya lafa muna ƙoƙarin shiga nutsuwarmu ne mai martaba ya sake gyaran murya. Da yaren Hausarsa da baya fita sosai ya ce, Na yi haka ne a gaban kowa saboda kuma ku zama shaida. Kuma na san ku da kanku za ku so ku ji gaskiyar alaƙa tsakanina da Asma'u. To yanzu kun ji, ina son kowa ya zama shaida na yafe wa Asma'u abin da ta yi min. Allah ka zama shaida kai ma, na yafe mata duniya da lahira. Tsakanin ni da Nana sai na rasa wa yafi wani farin ciki, ni ko ita. Ƙarshen dai alewa ƙasa. Abokan hira.
Shin tsakanin Nana da Ata waye zai fi farin ciki da wannan al'amari? Shin kuna ganin yadda sarkin Agadez yake son jininsa zai iya yafe duk wani wanda ya cutar da su Nana? To ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.